Masu sauraro, sallama da fatan kuma an wayi gari lafiya. Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke yi muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokaci. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Shugaba Ibrahim Ra'isi na Iran ya bayar da umarnin gudanar da binciken gaggawa kan harin ta'addanci da aka kai yammacin jiya a Shiraz. Hukumomin soji a jamhuriyar Nijar sun ce a shirye suke su shiga tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS. Bangaren wasannin Premier na Ingila kuwa an tashi 1-1 wasan farko tsakanin Chelsea da Liverpool. Yanzu kuma ga labaran da ke dake. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya umarci ministan harkokin cikin gida Ahmad Wahidi da kuma gwamnan lardin Fars Muhammad Hadi Imaniya da suka gauta zakulo waɗanda suka kai harin ta'addanci a hubbarin Shah Cheragh da ke garin Shiraz. A cikin kiran wanda shugaba Ibrahim Ra'isi ya yi a wasiƙu daban-daban, ya bayyana cewa wajibi ne a ɗauki dukkanin matakai domin gano waɗanda suke da hannu wajen kai harin ta'addancin. Baga kuma shugaba Ibrahim Ra'isi ya bayyana cewa manufar waɗannan ayyuka na ta'addanci ita ce saka tsoro da firgici a cikin zukatan 'yan ƙasa, wanda ya ce kuma hakan ba zai yi nasara ba. Sannan kuma ya jaddada muhimmancin haɗa gwiwa a tsakanin dukkanin ɓangarori na jami'an tsaro domin tabbatar da cewa an gudanar da aikin da ya dace wajen bayar da kariya ga al'ummar ƙasa. A ne dai wasu 'yan ta'adda suka kai hari a hubaran Shah Cheragh da ke garin Shiraz a ƙasar Iran, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutum guda da kuma jikkatar wasu mutane takwas masu ziyara a wurin. Ƙungiyar 'yan ta'adda ta Da'ish da ta ɗauki alhakin kai harin. Sannan kuma jami'an tsaro sun ce an kame ɗaya daga cikin waɗanda suka kai harin, wanda yanzu haka ake gudanar da bincike a kansa. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ce a shirye suke su shiga tattaunawa da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. Sabon firaministan jamhuriyar ta Nijar Ali Muhammad shine bayyana hakan a wata zantawa da manema labarai bayan ganawa da tawagar malaman Najeriya wadda ta ziyarci jamhuriyar Nijar. Wannan ne karan farko dai da sojojin suka nuna alamar yin sulhu tun bayan da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ranar 26 ga watan Yuli. Lokacin da 'yan jarida suka tambayi firaministan na jamhuriyar Nijar akan ko sojojin sun shirya yin sulhu, ya ce e tabbas wannan shine abin da jagororinmu suka gaya mana, kuma shine abin da muka gaya wa malaman da suka ziyarci jamhuriyar Nijar. Firaministan ya kara cewa yana fatan nan da 'yan kwanaki masu zuwa za a soma tattaunawa tsakaninsu da ƙungiyar ta ECOWAS. Firaministan na jamhuriyar Nijar ya bayyana takunkuman da ECOWAS ta sanya wa ƙasar da cewa sun jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali, inda ya bayyana su a matsayin takunkumai na rashin adalci. Ya kara cewa takunkuman sun saba wa dukkanin dokoki na ƙungiyar ta ECOWAS, sai dai ya ce ba za su amince a gindaya musu wani sharaɗi kafin cire takunkuman ba. To jama'a masu kada a sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Jaridar The Times ta Birtaniya ta bayar da wani rahoto wanda yake cewa jami'ai daga bangarori daban-daban na ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO suna zargin junansu akan gazawar da suka yi a yaƙin da Ukraine take kaddamarwa akan Rasha a matsayin ɗaukar fansa ko kuma mayar da martani. Rahoton na jaridar The Times ya nuna cewa wasu daga cikin jami'ai na ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO sun bayyana cewa sun bayar da dukkanin taimako da kuma gudunmuwar da za su iya bayarwa ta makamai, waɗanda suka hada da makamai masu cin dogon zango da kuma wasu daga cikin makamai da ake harbawa daga ƙasa, game da samfari na bindigogi daban-daban da kuma kayan yaƙi da suka hada da tankoki da motoci masu sulke, baya ga kuma da kayayyaki na leƙen asiri da jiragen yaƙi marasa matuƙi. Baya ga kuma an bayar da horo ga dubban sojoji na ƙasar ta Ukraine Akan yadda za su mayar da martani akan Rasha, wanda kuma hakan ya zuwa yanzu bai nasara ba. Jami'an na ƙasashen NATO suna zargin junansu da gazawa wajen aiwatar da abin da ya rataya a wuyansu, da suke ganin cewa dole ne a ɗauki wasu matakan na daban wajen tunkarar Rasha domin tabbatar da cewa ba ta yi nasara a yaƙin da ake yi a Ukraine ba. To a ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da kuma Liverpool a Ingila sun tashi kunnen doki a wasan farko wanda suka buga a gasar Premier wanda aka yi a ranar jiya Lahadi a Stamford Bridge. A minti na 18 dai da fara wasan, Liverpool ta saka ƙwallo ta farko a hannun Luis Diaz, yayin da shi kuma sabon dan wasa da Chelsea ta ɗauka a bana, wato Axel Disasi, ya farke a minti na 37. A ranar Asabar 19 ga watan Agusta, Liverpool za ta karɓi bakuncin wasa a tsakaninta da Bournemouth a wasan mako na biyu a gasar ta Premier a kakar bana. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.